A bidiyon mu na yau za mu nuna muku ta yadda za ka iya saka pending order a forex trading. Ga wanda ya kasance wato suna trading na forex, ko kana amfani da demo account ne ko kuma kana amfani da real account ne, ta yadda mutum zai iya saka pending order. Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da wannan bidiyo, idan kai bako ne, idan ke bakuwa ce a cikin wannan channel ta mai albarka, wato channel ɗin YT Crypto, muna roƙo da garzo ƙasa ko ta kalma ta alamar subscribe, da ku taɓa alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kowane lokaci. Ga wanda suka subscribe, muna roƙo da su taɓa alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode. A kamar da muka ce, a wannan bidiyo za mu nuna muku ta yadda mutum zai iya saka pending order a forex trading ga waɗanda ya kasance suna trading na forex. Idan muka duba za mu ga wato forex na da bambanci da cryptocurrency, ko kuma in ce forex na da bambanci, yes, da cryptocurrency. Za mu ga duk da dai a shi ma akwai candlesticks, shi ma wancan akwai candlesticks. So amma idan muka duba kamar a ɓangaren crypto, aka ce yau bitcoins wani abu ya same shi, ma'ana ko ya samu wani news mai kyau a kansa ya ɗaga, za mu ga duka jerin wasu coins da muke su, za mu ga da yawa daga cikinsu su ma sun ɗaga ne. Idan kuma aka ce yau bitcoins ya riga ya taɓu, an samu wani bad news a kansa, so da haka za mu ga duka sauran coins su ma sun riga da sun taɓu ne. So da haka hakan zai sa ka ga mutum ya yi analysis akan coins, to daga baya kuma za ga wannan analysis ɗin naka ya riga da ya juya. So da muka duba za mu ga shi kuma a ɓangaren forex, wato shi ma za mu ga candlesticks ne, wanda shi kuma ana trading na currency, ba wai trading na coins ake ba. Idan muka duba a crypto ana trading ne na coins, amma kuma a ɓangaren forex shi kuma ana trading ne na currency. So da haka idan muka duba za mu ga a forex wato ta riga da tafi ma'ana crypto samun kuɗi ga wanda ya kasance suna yin trading. Ga duk wani trader wanda aka ce wannan trader ne shi na forex, wannan kuma trader ne shi na crypto, za ka ga wanda zai fi samun kuɗi ko kuma wanda za a ce ya fi samun profit mai yawa cikin ƙanƙanin lokaci shine za mu ga wanda yake trading na forex. To amma sai kuma kamar da muka sani kan cewa ita kuma forex na da hatsari. Ita forex muddin ya kasance ka riga ka shiga baka iya ba, akwai matsala, domin za ka iya rasa duk wasu kuɗaɗe da ka saka. Haka ya saka za mu ga ya riga account ɗin ya riga ka saka shi biyu. A forex ɗin za mu ga akwai real account, sannan kuma akwai demo account. Shi real account shine account wanda ya kasance ya riga da ya iya ko kuma ka riga da ka koya. So da haka za ka yi amfani da real account ka ɗauki kuɗi naka ka saka daga banki, kuma ka turo kuɗinka ya shigo ya koma zuwa dala, ta inda za ka rinƙa yin trading ɗinsa. Da yanda duk yanda aka ce ka samu wata riba, kana da buƙatar cire kuɗinka, ta yanda ka shigo da kuɗinka ta nan za ka fitar da shi. Idan ka yi amfani da banki ne gurin saka wannan kuɗin, so da haka idan ka zo ka samu riba za ka fitar da wani abu daga ciki ko kuma za ka cire duka ribar da ka samu. Za ka yi amfani da account number ka ka cire wannan kuɗin, kuɗinka kuma ya koma zuwa banki. Saɓanin crypto, za mu ga wannan sai dai mu je mu P2P, ba don komai ba. Za mu ga a ƙasar mu ta Najeriya an riga da an yi banning, ma'ana an riga da an hana kasuwanci na cryptocurrency. Idan za ka saka kuɗi a cikin exchanger wallet misali ko Binance, KuCoin, DigiFinex, Latoken, Lbank da dai sauran duk wasu exchanger, za ka ga dole sai dai ka yi P2P, ma'ana ka tura ma wani kuɗi shi kuma ya sake maka dala, ta yadda ba zai iya yiwuwa ka saka kuɗinka naira daga banki ka ce za ka tura shi zuwa exchanger da ake cryptocurrency ba. Ita kuma forex za ka iya yin haka, domin ita wannan ba haramtacciya ba ce. Kamar yadda a Najeriya aka ba da dama, wannan forex za ka iya saka kuɗinka kuma za ka iya cirewa. So da haka ga wanda ya kasance kuma sabo ne shi, already yanzu ne yake koya, haka ya saka shi kuma aka ƙirƙiri wato demo account. Shi demo account, account ne na 'yan koyo wanda ya kasance baka iya ba, yanzu ne kake kan koyo. Za a ɗebi wasu daloli za a baka wanda za ka yi amfani da su. Dalar ma kai za ka zaɓi dala dubu nawa kake so a baka. Za ka karɓi dala 3,000 ne ko dala 10,000 ko kuma dala 100,000. Za a baka ita a matsayin kamar kuɗi ne wanda za ka rinƙa yin trading. Idan kana yi ka samu matsala, ka samu kuskure, za ka gane ina ne kuskuren ka domin ka gyara. Idan ka sake nan gurin ka samu riba, fine, za ka iya gane me kai ka samu riba, domin idan ka fara amfani da real account ɗinka zai kasance za ka iya samun riba. Da zarar mutum ya riga gama fahimta kuma zai koma zuwa me? Zuwa real account. So da haka a wannan bidiyo kai tsaye ga waɗanda ya kasance suna yin trading ko na real account ko kuma na demo account, ta yadda za ka iya saka pending order. Idan aka ce pending order a nan gurin shine a ɓangaren trading na crypto ko kuma na forex, shine a kasuwa wato tana kan wani guri, ka riga da kayi analysis ɗin kasuwa.
Maybe kana tunani yanzu haka kasuwar, maybe wani currency kake so ka hau, misali kamar wannan currency da muke kai na GBP JPY, misali yanzu iyakan ₦5 ne. So kuma sai kai analysis kan cewa idan ya da ₦3 zai koma, zai ci gaba tafiya zuwa sama, ma'ana zai ci gaba tafiya zuwa buying. So da haka za ka ɗauko sai ka ce to yanzu kai ba za ka iya cewa za ka jira ba, domin baka san yaushe zai dawo ₦3n ba. Amma analysis ɗin da kai, idan fa ₦3, market ɗin za ta ɗaga ne ta ci gaba tafiya sama, kamar yadda yanzu haka muna ganin candlestick ɗin nan sama suke tafiya. So da haka analysis, idan ya dawo misali ₦3, to zai ɗaga zuwa sama ne. So kai kuma za ka iya ka jira idan ya naira ukun nan ka ce za ka siya, wannan kuma yanzu haka maybe iya ₦5 ne. So jiran da zaka ce zaka yi, zaka ɓata kanka lokaci, baka san wani rana zai dawo ba kuma wani lokaci zai dawo ba. So haka ya saka ake amfani da mai pending order. Za ka yi amfani da pending order, sai ka ce a siya maka wannan currency idan ya dawo ₦3, a siya ma, ko kana nan ko baka nan, automatically za ta siya maka. Sannan daga nan sai ka ɗauki abin da ake kira suna stop loss. Sai ka ce to idan an siya min abin na ₦3, idan misali wannan abin yana naira ya dawo ₦3, to ni kuma na yi analysis ɗin kan cewa zai iya ɗagawa, zai iya kaiwa ƙololuwa kamar ₦10. To amma dole za ka ɗauki riskin kan cewa idan a analysis ɗin da kai, wannan coins ɗin ya dawo ₦3, currency nan idan ya dawo ₦3 zai koma zuwa ₦9, ma'ana akwai wani guri kake tunani idan ya je nan gurin kafin ya ce zai dawo. To za ka ce in ya dawo ₦3 a siya maka. So dole za ka saka stop loss. Stop loss shine asarar da za ka iya ɗauka. Idan misali baka nan aka siya maka shi a ₦3, idan ya ci gaba da karyewa ya dawo ₦2, to a fitar da kai a wannan kasuwar. Alamu ke nunawa cewa analysis ɗin da kai maybe ya juya, da haka za ci gaba tafiya zuwa karyewa ne. Saɓanin ka dawo idan baka saka stop loss ba, ka tarar wannan naira kuɗin da ka saka babu shi. So idan ka saka stop loss shine aka ce ka ɗauki asara ta ₦1 idan yayi ƙasa kenan. Idan kuma bai ƙasa ba, iya lasan ₦3 ya juya, to idan ya ci gaba tafiya da kai ko baka nan, akwai abin da ake kira suna shi kuma take profit. Zaka ce take profit ɗinka shine ₦9. Idan ya je sa ₦9, ko kana nan ko baka nan, a siyar maka. Domin a analysis ɗin da kai kaga idan ya je ₦9, market ɗin za ta iya juyawa, ta iya dawowa. So da haka zaka ce in ta je ₦9, kai kuma a fitar da kai. So a wannan bidiyo kai tsaye shine zamu nuna maka ta yaya za ka iya saka wannan pending order a wannan ɓangaren forex. Misali kamar da muke kallo, idan aka ce misali kamar nan gurin da muke gani, misali wannan candle ɗin, misali bari a nuna mana shi. Misali ina nufin kamar wannan candle ɗin shi kaɗai, wannan dogon misali shi kaɗai. To da haka wannan candle ɗin muna sa ran idan market ɗin ta tashi dawowa kansa, a ce shine ₦3. Misali daidai nan gurin da na riga na ajiye wannan abin shine zai kasance a ₦3. Ko kuma bari na kwantar da screen ɗin. So idan ya zo nan gurin misali shine ₦3. So da haka zaka ce idan ya zo wannan gurin a siya maka shi a wannan ₦3n, ko kana nan ko da baka nan. Misali idan ya zo nan gurin kamar da muka faɗa, wannan candle ɗin, misali wannan candle ɗin shine naira, in ya zo samansa ne ₦3, ƙasansa kuma misali shine ₦2, nan gurin kenan. So da haka zaka ce idan wannan market ɗin ta ci gaba tafiya sama, idan ta ci gaba da dawowa ta zo ta lashi wannan candlestick ɗin saman nan nasa wanda yake daidai ₦3, a siya maka. To ta za ka saka pending order shine a daga nan gefen za ka taɓa kan screen ɗin, kowa ne za ka taɓa kan screen ɗin, kowane guri za ka iya taɓa. Bayan ka taɓa kan screen, za ga wasu options sun fito a nan gefen, can ma ga wasu options sun fito. So da haka sai ka duba wannan option ɗin, ga wani guri wannan abun gashi nan kamar alamar plus, shi za ka taɓa domin shi ne zai fito maka da abin da za ka iya ja. Da haka gashi na taɓa wannan plus ɗin, ga wani abu ya riga fito, gashi ina jan wani arrow. So da haka wannan arrow shine za ka kama ka je ka ja ga saman wannan candle ɗin da kake tunani, wannan candle da kake tunani saman sa idan market za ta juya, to saman sa nawa ne? Sai ka jawo wannan abin, sai ka duba, sai ga saman wannan candle ɗin daidai yake, gashi. Sorry, amma afuwa, saman candle ɗin gashi. Idan ka ɗaura a wurin sai ka jira, sai ka duba, gashi yana nuna maka cewa daidai yake da 164.06, gashi nan gurin 164.06. To misali wannan gurin wato shine ₦3, idan ya da nan gurin a siya maka. Da haka sai ka kwafi wannan nambobin da suke nan 16403. So da haka sai ka koma sai ka je ka yi placing order. Idan za ka yi placing order ka a nan gurin shine za ka taɓa wannan gun ne da muke kallo, wannan gun da aka saka plus, wannan gun da aka saka plus. Da haka za mu taɓa gurin. Bayan mun taɓa kan wannan plus ɗin, a nan gurin za mu duba ga sama nan da aka saka market execution nan gurin. Da haka nan za mu taɓa.
Idan muka taɓa, zai kama na waɗannan jerukan. To mun me za mu yi a nan gun? Ga buy limit, ga sell limit, ga buy stop, ga sell stop, ga kuma buy stop limit, ga kuma sell stop limit. So mu me za mu yi? Mu wannan market ɗin muna tunanin za ta ɗaga zuwa sama ne, da haka me za mu ce? Buy ne. Za mu taɓa kan buy. Idan muka taɓa kan buy, zai buɗe mana fuska. A nan gun za mu ga wani guri da ya buɗe mana, wannan gurin price. Za mu taɓa kan price. Idan muka taɓa kan price, za mu goge, sai mu saka namu price ɗin. Namu price ɗin mun ce shine 164.0 nawa ne? 164.0, bari in koma in duba. Let's assume bari in sa 35 misali. Misali na sa 35. So a nan gurin misali gashi shine 35 a nan gurin. Misali mu ɗauka iya nan gurin ɗin shine wurin, amma bari mu sake domin mu tabbatar da me a wurin namu. 164062 ne. Za mu koma mu sa 164062. Za mu koma 164 na currency ne JPY 062. Da haka za mu goge, za mu sa 062 ne a wurin. Da haka idan market ta zo wannan gurin shi za a siya. Daga nan sai mu danna me? Sai mu danna modify. Bayan mun danna modify, so da haka yanzu order mu ta riga ta shiga, gashi nan done. Order mu ta shiga, ita ce wannan ta ƙasan, ga tana ƙasan nan gurin. So order mu ta riga ta shiga, za mu da mu taɓa wannan gurin. Idan mun taɓa wannan gurin, chart ɗin zai mai da mu kan chart ɗin mu. Idan muka duba a nan gurin, za mu ga already order mu nan tamu da muka saka a wannan wurin. So gashi ta riga da ta fito. So da haka gashi za mu ga wani layi nan a nan gurin green. So hakan ke nuna cewa wannan shine order mu ta 64 163.0 164.062. Da haka da zarar market ta riga tana tafiya sama, tana dawowa, da zarar ta lashe nan gurin, muna sa ran za ta koma zuwa mai zuwa sama ne. To in case da ya kasance da ta dawo kuma sai zaman to bata taɓa nan gurin ba a naira 3 ba, sai muka ce to asarar nawa za mu iya ɗauka? Sai muka ce mu iya ɗaukan asarar naira 1 ne. Tun da yanzu tana naira 5 misali currency, idan ya dawo mun siye sa a naira 3 ne a nan gurin, za mu siya naira 3. Idan ya dawo naira 2, to a siyar mana ko kuma a fitar da mu. Sai mu ɗauki duba ƙasan nan gurin ɗin shi nawa ne, sai mu sake danna wannan plus ɗin shi kuma yanzu gashi a nan. Idan muka danna, gashi ya fito. Sai mu ja, sai mu duba ƙasan wannan candle ɗin nawa ne. Idan muka ja ƙasansa, ga ƙasansa shi kuma ya nuna mana cewa a 163 163 973, 163 973. Sai mu da mu sake danna nan gurin. Bayan mun danna nan gurin gashi, daga nan sai mu sake danne kan nan gurin, ba za mu ɗaga ba, danne shi za mu yi. Muka danne gashi, sai mu danna mai modify gashi a nan gurin, sai mu danna modify. Bayan mun danna modify, sai mu da nan gurin ga stop loss, nan gurin kuma ga take profit. So da haka wannan SL ya nuna maka mai stop loss, ma'ana asarar da zaka iya ɗauka kenan, shi zaka saka. Sai mu saka gurin 164.90, bari mu duba mu tabbatar mu ga 93 ne ko 99 ne. Misali bari mu bashi haka, za mu koma mu tabbatar 164 nawa ne. A nan za mu dawo mu duba ƙasan candle ɗin nawa ne, 163 970 974 974 163 974. Da haka wannan shine abin da za mu ɗauka asarar naira 1 misali. Sai mu sake danna modify, shi ma yanzu gashi mun shigar da shi. Ma'ana wannan shine stop loss, ma'ana asarar da za mu iya ɗauka. Sai mu sake dama danna chart domin ya koma da mu. Za mu ga idan muka duba, za mu ga abu guda biyu ya bayyana a nan. Da farko za mu ga muna da wannan line na farko. Wannan line na farko green ɗin nan shine ke nuna cewa idan market ta zo wannan gurin, za a siya mana iya naira 3 ne. Wannan line nan kuma na ƙasa na red ɗin nan shine asarar da za mu iya ɗauka, stop loss, ma'ana shine kamar naira 2. To take profit kuma fa, ma'ana ribar da za mu samu kuma in ya je ina kenan? Sai mu ce to ribar da za mu samu shine muna sa ran idan market ɗin ta zo ta nan gurin, to za ta koma ne. Misali idan market ta zo, let's assume market idan ta zo kamar a nan wurin 164 251, a nan gurin za ta juya. Sai mu sake komawa. Bayan mun koma, sai mu danne nan gurin. Sorry, bari ga nawa muka ce za ta kai take profit namu, 164 251. Sai mu danne, sai mu da nan gurin, sai mu saka 164 251. Wannan shine take profit din, ma'ana ribar da zamu ɗauka. Sai mu danna a nan gurin. Wannan shine order idan ta zo za ta shigar da mu. Wannan shine asarar da zamu iya ɗauka. Wannan kuma shine ribar da zamu iya shiga, zamu iya samu. Sai mu danna modify. Da zarar mun danna modify, wannan shine mun riga da mun yi placing order, pending order kenan. Gashi da muka duba, ga pending order na guda biyu a ƙasa a nan gurin, kuma ga wanda muka yi da ku. Idan muka koma chart ɗin, zamu ga abu guda biyu. Zamu ga layuka ne guda uku.
Line na farko gashi green, iya nuna maka cewa idan market ta dawo nan gurin za a siya mana. Wannan line na ƙasa iya nuna mana cewa ita ce asarar da za mu iya ɗauka. Misali, nan gurin ₦5 ne, ₦3 ne, to idan ta dawo ₦2 a fitar da mu. Idan kuma misali da market ɗin ta dawo tana lasan nan gurin kuma sai ta koma, to za mu ce shine ribar da za a bamu shine idan ta yi hitting nan gurin da haka a fitar da mu, ribar ta ishe mu, saboda muna tunanin idan ta ƙara gaba kuma ta iya ƙara dawowa ne. So kar ku manta dai kuna tare da channel ɗin YT Crypto, ku danna mana alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kowane lokaci. Ga wanda suka subscribe, muna roƙo da su taɓa alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, mun gode.